Za a yi wa Hamza Yahaya aiki a hancinsa, yana neman taimakon al'umma. Allahu Akbar! Jarumi Hamza Yahaya yana cikin wani hali akan ciwon da wasu 'yan bindiga suka ji masa a lokacin da suke kan hanya ta zuwa jihar Kano daga garin Legas.
Gentle, we are the gentle.
Idan ba ku manta ba, 'yan kwanakin baya da suka wuce, mun ba ku labarin yadda aka yi wa Hamza Yahaya aiki akan hancin nasa, inda muka nuna muku hotunan yadda Allah ya mai da shi bayan an yi aikin.
Mu ne ai number one, mu cinye.
Hakika labarin Hamza Yahaya labari ne mai cike da ban tausayi, inda wasu ma har sukan zubar da hawaye idan suka ji abin da ya faru da shi.
Ka ji sautin kasan kana wajen sun fito.
Hamza Yahaya dai ya haɗu da ibtila'i ne na 'yan bindiga shi da abokinsa mai suna Ataka, inda 'yan bindigar suka buɗe musu wuta, lamarin da ya sa harsashi ya wuce ta gefen hancin Hamza, wanda ya haddasa mai mummunan rauni akan hancin.
We are the gentle, mu ne.
Inda shi kuma Ataka, wato abokin tafiyar Hamza, harsashi ya same shi a cinya, inda shi ma ya haddasa mai mummunan rauni, sai dai babu wanda ya rasa ransa a cikinsu.
Da mun shigo ai muke lashewa.
Kuma duk wannan abu mara daɗi ya faru da su ne a lokacin da suke kan hanyar zuwa Kano daga garin Legas.
Mu ba mu sanya all over the town.
To a halin yanzu dai duk da cewa an yi wa Hamza aiki akan hancinsa, amma har yanzu da sauran tsalle in ji Hausawa. Domin ko baya iya numfashi da hancin sosai sai dai ta baki, dalilin da yasa baya iya samun bacci.
Kana wajen we are.
Haka ne kuma yasa ake neman taimakon al'umma domin ana so a haɗa kuɗi a sake yi masa aiki na musamman akan hancin domin a ceto rayuwarsa. Bari kuma ku ji ƙarin bayani daga bakin Mustapha na Baraska akan wannan al'amari.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ni ne Alhaji Mustapha Badamasi na Baraska, dan wasan Hausa, kamar yadda masu ji da masu gani da masu sauraro suka sani. Wannan bawan Allah shine Hamza, jarumi ne shi ma, yana cikin jarumanmu na Kannywood. Yana ɗaya daga cikin wanda ibtila'i ya faru da su a lokacin suna kan hanyar dawowa ta Lagos, inda aka harbe shi, bullet ya wuce ta hancinsa. To a zahiri yanzu tsakani da Allah baya iya numfashi yadda ya kamata. To shine muke neman gwamnati da 'yan uwa da abokan arziki da duk wanda suke ganin za su iya taimakawa da su dubi girman Allah da Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama wurin ceto rayuwar wannan bawan Allah. Dan duk wanda ya taimaka, wannan abu ne wanda za mu iya tsintarsa a gaba da kuma ranar gobe kiyama in Allah ya yarda. Aiki ne za a yi a hancin, dan baya numfashi yanzu ta hanci, ta baki ke numfashi, kuma bacci ma gagara.